A nan ma nake so in kira zuwa ga jagoran tafiyar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A dattijan kirki ne, mutumin kirki ne wanda ya bai Kano gudunmawa gwargwadon yadda zai iya. Tun ina ƙarami ɗan shekara 10 ake fafatawa da shi, ya yi abin da zai iya, uba ne a Kano, bai cancanci zagi ba. To muna roƙon Kwankwaso ya zo ya zama uba a wannan tafiyar, amma ya koma baya, ya ba mu shawarwari, ya ƙarfafe mu a matsayin na babanmu, amma kai ya ce shine jagora, ƙarfinsa ya ƙare, ya haƙuri ya koma baya, domin idan ma yana da gaskiya, in ma ɗan aƙidan ne kamar yadda yake faɗi muke ma kuma zaton hakan, to da gaskiyar tashi da aƙidar tashi ba ta hana mu shiga cikin masifar da muke ciki yau ba. Kaga ya gaza.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Lallai yau na zo da muhimmin al'amari wanda yake da alaƙa da siyasa ta Najeriya gaba ɗaya. Kamar yadda na ji ka kiran da wani suna, Sharfadi ya sa min suna wai Sarkin Yaƙin Kwankwasiya a social media. To ko shakka babu yanzu ina so in canza suna da kaina in zama sarkin yaƙin wato kawo ci gaba a ƙasar nan da kuma canji, canji mafi alkhairi in Allah ya yarda. Shine gwagwarmayar da muka ɗauko take cike da ƙalubale, wacce muke fatan kuma ta kai mu tudun mun tsira, shine samar da wata sabuwar jam'iyya wacce za su zama rushinta su ne matasa, amma jam'iyya ce take ƙunshe da dattijai, tsofaffi, malamai, sarakuna, 'yan kasuwa a matsayin iyaye wanda za su tashe mu a inda muka yi tuntuɓe, su kuma gyara mana, kuma su gaya mana wani abu da experience na yau da gobe ya koya musu wanda mu ba mu zo gurin ba. Amma dai zai zama matasa su ne za su tsaya tsayin daka su jagoranci al'umma, kamar yadda in an je filin yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsofaffi watakila suna wajen dafa abinci, amma matasan ne masu zare takobi, masu ƙarfi a jika, su ne a gaba. Amma ba kamar abin da yake faruwa yanzu ba, kaga matasa lafiyayyu masu ƙarfi a jika, masu ilimi, masu ƙwazo, masu zuciya, wanda ba su taɓa sata kuɗin mutane ba, su ci amana ba, kaga su ne a baya. Tsofaffi wanda wani ba da lafiya, ba ma yadda, ba yadda a fitar da bayanan lafiyarsa a likitance, ba da tarihi mai kyau, ya saci kuɗi a can, an taɓa kai shi kotu, an yi kaza, wani ana zargin ɗan safarar ƙwayoyi ne, wani ɗan giya ne. Da wahala ka je wata babban ministry ka ga watakila a masu jagororin, ka ga watakila ma ba ɗan shaye-shaye, ka ga wa'annan su ne za su jagorance ku su kai ku tudun mun tsira. Wannan shine dalilin da isa muke tafiya muna yin tuntuɓe, kuma kasancewa babu jini a jika, ƙarfin ya ƙare, daga mutum ya tuntuɓe, maimakon ya taga taga ya miƙe, iyayen tuntuɓe sai ya faɗi. Isa muke kuma in ya faɗi sai ya faɗi da ku, tunda kuna baya. Mutumin da ko mota ka zo za ka shiga a taya kaga yana tukawa, ba za ka yadda ka shiga ya kai ka ba, ya kai ka nan Kaduna daga Kano. Wai shi za ka biye wannan ƙasar mai al'umma miliyan 200 ka ce wai ya kai ta tudun mun tsira tare da tarin matsalolin da suke ciki. Dole ne sai matasa sun zo. Abin da muke roƙo da tijanan da tsofaffin nan, tunda sun fi mu gogewa da zurfin tunani, su zo su taimake mu da shawarwari, su ƙarfafe mu, amma su tsaya a baya, mu mu wuce gaba. Wannan ina ganin shine abin da ya kamata.
Ai ce ake da kuna ina, kuma yanzu ina ka ajiye tafiyar taka ta Kwankwasiya?
Eh, a game da tafiyar Kwankwasiya, amma tambayar ka ta farko, da muna ina, gaskiya da mun yi bacci, wanda har yanzu ma na ga wasu matasan ba su farka ba. Mu farka daga bacci. Maganar Kwankwasiya da kake, a nan ma nake so in kira zuwa ga jagoran tafiyar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A dattijan kirki ne, mutumin kirki ne wanda ya bai Kano gudunmawa gwargwadon yadda zai iya. Tun ina ƙarami ɗan shekara 10 ake fafatawa da shi, ya yi abin da zai iya, uba ne a Kano, bai cancanci zagi ba. To muna roƙon Kwankwaso ya zo ya zama uba a wannan tafiyar, amma ya koma baya, ya ba mu shawarwari, ya ƙarfafe mu a matsayin na babanmu, amma kai ya ce shine jagora, ƙarfinsa ya ƙare, ya haƙuri ya koma baya, domin idan ma yana da gaskiya, in ma ɗan aƙidan ne kamar yadda yake faɗi muke ma kuma zaton hakan, to da gaskiyar tashi da aƙidar tashi ba ta hana mu shiga cikin masifar da muke ciki yau ba. Kaga ya gaza, wataƙila ba da san rai ba, ba da ganganci ba, amma dai koma mahama kana al'amuru, ma'ana anyhow, koma ta yaya abin ya faru, ya dai gaza fitar da mu daga halin da muke ciki. Mu daina ruɗar kanmu, ai ba su shugabanni da suka samu a hali kaza ba, ai Allah ne. Ba za ka gaya musulunci duk ga ƙasashen da ake, mu kaɗai musulmi. Kafa kumanta Duk ni'imar da Saudiya take ciki, Allah mu ɗaya da su. Amma sun yi tsari, sun yi shugabanci mai kyau, sun yi tinkari duniya a yanda take a ilimance, sun je tudun mun tsira. Daular Larabawa, in ka je Dubai, irin duk rayuwar da suke fa Allah mu ɗaya. Amma kai kana nan wai in kai magana ya ruɗe ka a ce a ai Allah ne ya saukar da haka. To su Allah nasu daban, namu daban.
Wai abin da ake cewa duniya dama ai kurkukun muminai ce.
Eh, kurkukun muminai. To yanzu na ganin aka ce muminai, ai Saudiya ya kamata a fara samun muminai daga can. Kuma yanzu in ka faɗa haka, kamar so kake ka ce fa Saudiya rabansa na lahira suke ci. A Saudiya ma muminai ne, muna fatan mai ga aljanna tare da su. A taƙaice dai, Kwankwasiya da Mama Dobi gaba ɗaya su koma bayan mu, su karfafe mu da experience ɗinsu da gogewa mu, dan sun fi mu gogewa. Amma ba za mu zo in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je filin daga iya biya matasa takobi masu ƙarfi su yi gaba, tsofaffi suna gun dafa abinci, amma mu kuma a zo a ce wai tsofaffin ne a gaba.
Kamata ku fito ku yaba wa shi Madugun Kwankwasiya ba, ganin cewa a Wudil ku an kawo matashi, ga kuma kwanan nan an ɗauko matashi an bashi kwamishinan matasa da wasanni.
To ai sama ba mu soki wannan tsarin ba, saboda da muka ga an bai ɗansa kwamishina, sai muka ce wannan tsarin namu in mun zo da shi zai fara karɓa, in dai ba ƙaunar a kan ɗanki za ta ƙare a matasan ba. Tunda muka ga wato mun ga kenan ya fara gamsuwa matasa su yi go kenan. To kaga yanzu ba zai soki tsarin matasa ba, dan ya gwada mana cewa shi ma kaman ya hirya yin ritaya tun da ya kawo ɗansa. Sai dai ba mu sani ba ko banda mu matasan ya irin 'ya'yansa.
Amma wasu fana cewa wannan gangamin naku ma gaba ɗaya kawai kwangila ce.
To wannan ma magana ce mai muhimmanci gaskiya. Yayan wa abin da nake so in gaya mana, wannan tsarin da muke kai zuwa yanzu da nake wannan maganar, ba in dai akwai wani ɗan siyasa da ya zauna da mu ce mu yi dan zai biya mu kaza, ko kuma gaba za mu yi achieving ɗin kaza, ko kuma za dai in dai akwai wani mitin da aka yi na minti 1 don ƙirƙirar wani tafiya don mu biya buƙatar wani ni tare da ni, to muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya wargaza wannan tafiya kar ta je ko ina. Mu daina wajen mummunan zato. Matasa, ku zo mu haɗa kanmu, mu daina jin ba za mu iya ba, za mu iya kawar da wa'annan mutanen. Ka je ka ga Senegal, gashi nan kwanan nan ka gani a Senegal matasa 'yan shekara sa'anni na, kuma ku za ku ga cewa Sharifuddin for president, Abu Salma for gwamna, duk cikin mu ba 'yan takara. Ai iya daga cikin san rai ka kafa jam'iyya kuma ka ce za ka yi takara.
To ai shi sa wasu ke cewa ba ku shirya ba.
A'a, ai ba za mu yi takara ba. Mu kafa jam'iyya kuma mu ce mu ne 'yan takara, ai mun zo ne mu amfani da mutane mu takara kenan. Sannan kirana na gaba shine ga dukkan kowace jiha, wannan abin ba na Kano ba ne, na ko ina ne, kudu da arewa. Za mu yi tsari a jarida da talabijin da rediyo da duk inda sako ake tura shi ya je a wannan zamanin. Za mu yi amfani mu kira kowane yanki na ƙasar nan da sauran 'yan siyasa. Za ku ji mun yi magana Kwankwaso, har su Ganduje, duka iyayenmu ne. Shi kansa Ganduje uba ne, ya ba da gudunmawa gwargwadon yadda zai iya. Iya da gaskiya, ba shi da gaskiya, da gaske ike an yi nasara, amma dai ko mamaye bai iya kai mu tudun mun tsira ba. To da Allah muna roƙonsa a shekarunsa ya koma baya a matsayinsa na uba, ya ringa ƙarfafan mu, ya ba mu shawarwari da experience ɗinsa, amma kai ya ce zai zama jagora, domin mun gwada bai kai mu inda za mu je ba. Da haka ko ina irin su Atiku, su Tinubu, su Kwankwaso, su duk wayannan da kake gani. Kuma abin da nake kira ga matasanmu, da kai da matarka da ƙannanka, in za ku ba mu ƙuri'a, maƙocinka ma ya ɗauki haka, very simple, za mu canza wa'annan mutanen da suke samu a talauci da wahala. Yaya mutane kana kallo, kai da kake kallo na, ke da kike kallo na, wannan tsofaffin da muke cewa mu zo mu canza su, su suka taka rawa suka sa iyayenka da ƙannanka da ƴan uwanka a wahalar abinci, a tsadar rayuwar nan, a tsadan mai, rashin wuta, rashin hanya, rashin ruwa, komai ya babu, tsaro kashe ka ake yi gaba. Wai abin mamaki yanzu dan Allah ka ce daga Zamfara, daga Katsina, daga Maiduguri za a samu mai suka wa'annan, mai goyon bayan wa'annan mutanen ya ce wai baya buƙatar wannan tafiyar. Ai kaga abin mamaki ne. Mu ma da muke Kano mun gane sun gaza, balle dan Katsina.
A baya su da kuke cewa da tijan, wai ku ne kuke musu yan ma'abba.
Mu muke musu?
Yan ma'abba, wataƙila ma wai kamar an kafa gwamnatin ne ba ku magana ba yasa kuka zuciya kuka ɗauko wannan abin, ba wai da kishin arewa ne yasa.
To ai me muke su buƙata a ba mu? Mu abin da muke buƙata a wannan tsarin da muka ɗauko, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, za mu kafa gwamnati a tarayya, za mu kafa gwamnati a kowace jiha, kuma da ƙarfin ikon Allah, Allah zai taimake mu. Mu matasa ne da muka haɗa kanmu don Allah, ba don wata buƙatar kanmu ba. Idan kuka yi abu don Allah, Allah zai shigo ciki ya taimake ku ta inda ba ku zato. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan haka Allah zai karfafe mu in dan Allah muke yi. Mu abin da muke so, Za mu tuntuɓi dukkan malamai, sarakuna, tsofaffi, amma da shawara su koma bayan mu, su zama iyayenmu. In sun hango mun yi ba daidai ba, su ce ku baro nan ku yi haka, za mu auna, za mu yi kaza. Amma mu abin da mai da ba ya zama su ne suka wuce gaba, ba mai da wannan ba. In dai uba na gari ne ko sarki ne, idan ya ga shekaru sun cimmar, wani ma baya bari ya mutu, za ga ya sauka daga kan kujerarsa ya ɗora ɗansa. Ba wai ce lallai da tsiya ya yi wannan shugabancin ba, kuma bayan ga ya gaza abin da ake so a cimma. Don haka yan uwa, wannan talauci da wahala da tsadar rayuwa da haraji da kana jiyo banki, in zaka tura 100,000 a caje ka 5,000. To da ko kasuwa kake 100,000, riba nawa za ta baka? Amma 5,000 din za ta baka in ma kasuwa ta kai mai kyau ce. To wai za kaza komai ko ina masifa. Duk an ci gaba, ka ga nan ƙasashen duniya, ka ga matashi kamar ni yayi kuɗi, ya gama da gida, ya gama da mota. Wai yanzu ma gasar da ake shine a sahi a cikin kumbo a harba shi duniyar wata, saboda ba a rasa me za a yi da kuɗi. Amma mu muna cewa neman abinci. Yau ɗan Najeriya, saboda masifar da aka jefa mu ta yunwa, ko miliyan 10 ka ban zan yi kasuwa, ko Dubai zan tafi ɗaukan kaya. In na ga abokanata zan za mu fita neman abinci. Ko ku gane illar ba? An ɗora mana yunwa, mu mun gaji yunwa, mu ga 'ya'yan yunwata. Mai miliyan 100 in zai tafi kasuwa zai ce maka neman abinci zai fita. Mai wani neman abinci? Ya kamata a ce yanzu mun gama neman abinci, sai neman duniya.
Wannan ai harshen magana ne.
Yau mai wani har magana? Ai sabo da yunwa ne. Za ka tafi Dubai ɗaukar kaya ka ce wai neman abinci. Mai abinci? An gama da layin abinci, an ƙaga muku talauci, kun zo kuna wahalar da kanku. Su wa'annan shugabannin, ku je ku bi tarihin su, suna kaman shekarun mu suka fara, wani ma bai kai mu shekaru ba. Sannan watakila sannan Ganduje ya fara harkar siyasa, watakila ba sa irin wannan rigar, dan har kiwon hannu yayi. Dan kakkare na kanka, mu ɗauka cewa za mu iya, muna da capacity. Wannan shine with confidence muna jin cewa Allah zai taimake mu. Wannan ku daina cewa Sharfaddin zai takara, Abu Salma zai takara, Sharfaddin for president, Abu Salma for gwamna. Duk cikin mu ba wanda zai takara. Na gaya muku, mu duk wanda ya kafa jam'iyya kuma ya ce shi zai takara, to alamar son zuciya ya zo. Ka kafa jam'iyya kuma kai dan takara, a wannan dama takara ka zo ka yi, ba kai jam'iyya.
Ina za ku samu 'yan takarar?
Yawwa, wannan tambaya ce mai kyau. Mu abin da muke buƙata, idan wannan jam'iyya ta mu ta kafu, za mu kalli cikin mutane masu jini a jika, masu ilimin addini da na boko, da ilimin sanin rayuwa, da gogewa ta siyasa, da sanin makamar aiki. Wani ma watakila yanzu yana can kan mambarinsa, watakila a ɗariƙa yake, watakila a Izala yake, dan ba ƙungiyancin addini a wannan tafiyar. Sai mu kalle shi, ba zato ba tsammani za mu ɗauko shi, mu ce dole shi zai mana takara, mu ɗauki nauyin komai, mu tsaya tsayin daka, Allah ya wuce mana gaba. Kaga yanzu wannan mutumin in ya zama gwamna, yaya ba zan matsawa ba in ya ba daidai ba? Wanda iya can yana sabgarsa, bai ma kawo harkar siyasa a ransa ba, ko amma ko kuma bai kawo takara ba, amma ya san siyasar, ka ɗauko ba zato ba tsammani ka ce mun kafa jam'iyyar ta kafu, kai za ka yi mana takara. In ya zama gwamna, in ka ga ba daidai ba, ya ba za ka iya matsawa ba? Kaga in ya ga wayata da rawar jiki zai ɗaga ji me zan ce. In ina son ganin sa, wataƙila ma kiran ya za mu mu ce ya haɗa mana taro, za mu gan shi. Amma yanzu duk an zaɓi tsofaffi wanda in mun jama bai san mu ba. In mun ka ce ka san ka gani ka bai shawara, sai dai ka je media ka gaya mar, a kunna ma bidiyon da ake so ya ji ya ji daɗi. Bidiyon da ya zama gaskiya ka faɗa ma ba zai san kai ba. Yau a wayi gari a ce Sharfaddin an ma kwamishinan ilimi a Kano, sai a wayi gari in na ga harkar ilimi ta taɓarɓare, ni Abu Salma zan iya zuwa Ministry of Education in ga wannan kwamishinan ilimin, wataƙila ma zazzagin ta zan, saboda abokiya ne Sharfaddin ne. Ya kamata mu yi harkar da matasa ire-iren mu wanda za mu haɗu mu gyara. Wannan shine abin da ya kamata.